Idan tana buƙata ta zama ɗaya daga cikin participant na wannan production ɗin da za mu yi, sai ta yi audition. Duk wanda bai mun audition ba, gaskiya will be cancel. Ba na ra'ayinsa. Wannan shi ne policy ɗina, kuma shi ne abin da muka
To mu ma sai na ji daɗin ba a kalli girma na ko an karɓi ƙwarewa ta ba, a sai na bi layi ni ma na shiga cikin masu nema, kuma sai Allah ya bani.
Alhaji Muƙaddas Jazuli, kuna ɗaya daga cikin tsofaffin iyaye a cikin wannan masana'anta. Gabaki ɗaya bai kamata ma a ce mun zo shan ɗin. Don ka nuna wa na ƙasa da kai cewa duk girman ka fa za ka iya yin abin da yaro ƙaramin ma zai zo ya yi kuma ya yi koyi da kai. Saboda muna gudun abin da mutane za su zage mu. Sailin nan tsarinmu shine idan za mu yi abu ya kyau to mu audition.
To.
Ni dan Allah ka kashe wayan nan.
To ina jin ki.
Haba dan daraja annabi. Gaskiya abin da aka yi min ba a yi min adalci ba. Na sauke girman kan nan nawa, na zo an yi rahazar ɗin nan. Na tabbatar kuma na ci, ya za a yi min lauje cikin naɗi? Haba dan Allah, haba H Kura.
In aka bi ta maganar gaskiya, baki ci ba.
Ai sai ku fito min a mutum. Ku ce min kuɗaɗe kuke so, ni kuɗi ba komai ba ne ba a guri na. Tunda ku ina son aikin nan, labarin nan yayi min. Ya za ku yi min haka dan Allah?
Ki je yanzu.
Minti 20 zuwa 30 na kawo muku kuɗin nan.
Ya za a yi ne?
Mu ne 'yan garin nan, mu muka san garin nan, kuma 'yan garin nan ne mu. Mu muka san inda ake samu a ɗaura wata tsiya ko a kwance wata tsiya.
Kai! Director, na ci wani abu wanda ban ji daɗinsa ba. Na farko ma dai wace ce wannan a wannan set ɗin? Amma a cast ɗin da kuka kawo min ba ita a ciki.
A ba laifina ba ne ba. Wato ka fahimce ni, ita waccan wadda aka kawo, ita ainihin waccan wadda aka ce ta ci audition, bayan zazzaɓi typhoid yana yawan damun ta, to kuma tana da yawan ulcer, ga shan madara kawo ko zai karu. So tunda aka ce tana da matsala, shi production coordinator gashi nan shi ya kawo ta, ce iyayenta sun yadda, muka yi mata audition, su biya ka audition, aka kuma ce ta dace.
Amma director, ka san da wannan abin da suka yi?
Wallahi ban sani ba.
Wa a ina Da waye da waye suka mata rehearsal?
Wallahi ban sani.
A gidan wa aka yi rehearsal din? Eh? Tambaye ka ina maka magana kana ji? Wani ne hankali ne? Wani wulakanci ne?
Ai shine shugaban audition ɗin.
Director.
Ah, producer.
I'm sorry, director. Please. Wannan aikin a dakatar da shi for now on.
Kawai.
Eh.
Ba matsala.
Ke wai iyayenki ba su yadda ba ne ko yaya?
Yawan mutane.
Ki faɗa musu mana, kina so ki ɓata mana sana'a. Mu ba neman abinci muke. Ki faɗa musu mana.
Kai, tun da executive producer ya ce a tsaye da wannan aiki, kawai a tsaye da
To ba ga ta nan ba da bakin ta, kai ba kai ka kawo su ba, wannan kasuwa ya su ne.
I'm really disappointed in you.
Director.
To ni me yana ni ba audition ne kawai nawa ba.
Ina son ganin
Ah, DOP, ba matsala, ga nan zuwa.
Tabbatar da cewar abin da
DOP, da Allah dakatar da aikin nan. Light, ku haɗa kaya da Allah a ajiye a gefe. Zan zo za a ci gaba.
Ke iyayenki ba su yadda ba kika zo wannan abin? Eh?
Wallahi sun yadda.
Kai ba kai kata ba ne? A?
Waye shugaban audition ɗin ba kai ba?
Na darakta na ne.
Kai fa kake can ga yanda za ka ga yanda za ka. Har na minti 2 yana haka.
Darakta ya ce
Ai ki ke ya zaki mana haka?
Ok,
Gashi duk kin janyo mana matsala. Duk kin janyo mana matsala. Kun san cewa
Baƙuwa tana zuwa, rigar kyau a kabo ba ta daga ina ta ba. Kai aka ɗauka.
Kana ji ko sun ce sun zo.
Ai ba sai dai.
Ai ya toni, ya toni, ya toni. Ku ne dama kuke ɓata mana wannan sana'a. Irin ku ne suke ɓata mana wannan sana'a.
Dan ba a saka ki ba.
Tabbas.
Eh, ai yarinyar ta
Kai tafi dan baranda, gabara dan baranda. Dan baranda, gabara dan baranda. Yanzu nan kaki an ce kai za a sa. Ina nan alabe sai na ji wani yana cewa kar a sa wani, kar a sa wani, ai ba abun da ya iya.
Baba, wani shi wani shi kuma
A gayyen na ya gayyen ya. Na kare.
Ka san Allah baba. Dama a cikin bakin ciki nake, bakin ciki nake. Bakin ciki kamar ya kashe ni. Allah Allah nake wani abin ya dan kullo, wallahi guri guri sako sako sai na yaɗa maganar nan. Dan ko an munafunce ni, an haice ni. Na tsakanin ni da ita ni ce superstar.
Da gaske, da gaske. Wai a wannan ma da yake wajen a wannan sai aka a ba zan faɗa ba. Ai magana gaskiya ce, mu ba ma munafunci, ba ma bakin ciki, ba ma ganin kyashi. Dan su sani.
Waya kake mana wannan zancen ne haka da biyu ne?
A'a.
Waya kake mana wannan abun? An maka, an maka, ko kai ma za ka gaya min maganar ne? Eh? Yawwa, yawwa masoyi, yawwa masoyi. Akwai producer da ya zama ce zai sa ni a superstar. Sai aka je aka yi munamuna.
Kaga irin abin da nake gaya maka. Kaga irin abin da nake gaya maka. Irin abubuwan da kai mun bayani da kuma irin tsare-tsaren da ka kawo sun yi daidai. Amma ya aka aka samu wannan error din? Ya aka aka samu wannan mistake din?
I'm sorry. Wallahi na samu matsala ne da casting director ɗina. Ni ban san ta ina son zuciya ya shigo wannan lamarin ba. Na yi trusting ɗinsa 100% amma ya yi failing ɗina.
Kai. Kai. You see, yanzu menene next option ɗinmu? Saboda an riga an soma wannan aikin. Kuma yarinyar nan ga abin da ya zo a tattare da ita. Me kake ganin yanzu za mu yi akan wannan?
Ni tunanina kawai mu cire ta.
Dole. Dole. Saboda
Ina ga tunda maganan kuɗi ne, ka zuba dukiya, kuma gaskiya akwai sinasinan da muka yi, ina ga suna ɗaya daga cikin sinasinan da suka ci kuɗi. Ina ga kawai kwanda ni zan ba da support ni ma ta gefe na, mu sake su kawai.
I don't need your support. It's my responsibility. Ni na zuba wannan kuɗin, kuma na fahimci cewa ba kai ne kake da concern ta ɓangaren wajen da aka yi wannan ainihin audition ɗin ba. Lokacin da ake audition ɗin, ai na ji. Na ganka, so da na fita sai kuma na ganka ka fito kai ma. So na tabbatar da cewa shi wannan director casting ɗin naka shi ba da wannan problem ɗin. So in fact, ai the casting ɗin ta gabaki ɗaya a cikin wannan roles ɗin. Kuɗi da muka yi asara da wannan buge-bugen motoci da aka yi da aka farfasa su, na yadda na yi asarar su. Zan zuba wasu don tsira da mutuncin kamfani na. Ban yarda da cewa a ɗauko yarinya ba tare da sanin iyayenta ba. Ban yarda da cewa yarinya ma ta zo audition ɗin ma ba tare tana cikin ƙungiyar jarumai ba. Kawai. So yanzu
Ina ga a shawarce ko?
Eh.
Zan ba, na san kai ne sakatare na Guild of Producers.
Kwarai kuwa.
So ina ji ya kamata ku fito da wani abu da zai taimaka wa su kansu directors da kuma actors a kowane guild. Ku rinka tafiya hand to hand saboda a daina samun irin wannan matsala. Ya kamata gaskiya. Saboda kaga abun nan da ya faru mu ba mu sani ba.
Wallahi ina zuwa wajen. Ka kafin na yi magana da kai, mutum biyu ne suka zo suka fara mun raɗa. Ka san halin mutanenmu. Su suka fara zuwa suka fara gaya mun, sai na share su. Ban ce musu komai ba. Na ce haka ne, sai na ƙara yin gaba. Still another person ya ƙara zuwa ya ƙara gaya mun the same issue. So na yarda da cewa ba fault ɗinka ba ne, saboda kai a yanda muka zauna da kai, with due respect, na ga kana da kyakkyawan tsari. An sami error daga ɓangaren crew ɗinka wanda ka amince da su. So yanzu kuɗaɗen da na zuba muka fara wancan aikin, zan ƙara zuba wasu. A nemi yarinyar da take da rijista cikakkiya ƙwaya biyu ko uku, a tantance su, a zo a ɗora su a ci gaba da aiki, don ba za mu tsaya ba. Saboda mun riga mun setting ɗin project ɗin nan an soma, so in muka ce mu tsaya zai zama an yi wasting ɗin money.
Gaskiya ne.
So a samu wasu guda biyu ko uku a audition ɗinsu, a zaɓi ƙwaya ɗaya a saka a matsayin wannan principal character ɗin.
Babu matsala.
That's all.
Insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari ta gefe na in gyara duka tsarin.
That's all. Yawwa.
Ya kamata in canza assistant artistic
Artistic director ɗinka. Very good, very good. Saboda ina taɓa wani aiki da Allah.
Thank you very much. Yanzu bari in je in sa a fito mun da wancan yaran saboda aiki ba zai tsaya ba.
Shikenan.
Za mu ci gaba da aiki.
Shikenan. Hai, kai, kai, kai. Ha'a. Gaskiya ba dan na ga yana da tsari mai kyau ba, da I have to take a lot of decision a kansa. To amma tsarinsa ne yasa kawai zan bar shi in ci gaba da aiki da shi. Okay. Okay. Hello?
Kawo mun jakata nan. Shigo ofis ka kawo mun jakata yanzu da Allah. Akwai kuɗaɗen da suke ciki wanda nake so yanzu zaba da su, akwai abubuwan da za su. Ok, ina jiran ka.
My producer. Na gajiya. Ya office?
Babban producer.
Ko producer.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Producer, muna jajanta ma da wannan abu da ya faru. Wato muna jajanta maka na wannan abu da ya faru, na wannan asarori da aka yi na wannan cire yarinya. Kuma alhamdulillahi mun yi aiki da kai lafiya lau mun gama. Amma dai muna ƙara jajanta ma, my producer.
Ai wato darakta, Ubangiji Allah ya takaita abin. Da Allah ya sa ma ba sai da na gama fim ɗin gaba ki ɗaya ɗan gurungum aka je aka yi editing, na ɗauki kuɗi na je na bayar aka bugo shi. Bayan an bugo shi na dawo na sake shi a kasuwa ba. Bayan ya fita iyayen suka gani, to da claiming damage da za su yi akan ba mamaki sai yana fi ƙarfin kuɗin da na kashe a fim ɗin. Wannan suka ce yanzu in ba su miliyan 100 na ba su yarda da yasu ba, ya zan yi? Shari'a za mu ta bugawa.
Miliyan 100?
A claim of damage ne. Ya kasa musu iyansu ba tare da amince musu ba? Kaga matsala ne babba. Amma tunda Allah Ubangiji ya sa ba a kai da nisa ba, iyakaci kawai wannan motocin da aka yi karo da su aka gargaza su, sai gudun da aka ɗan yi, sai kuma tsayuwar da ta da wannan saurayin suna wannan scene ɗin. Gaba ɗaya scene ɗin na tsammani ba su wuce scene biyar ba zuwa shida wanda aka yi manya, wanda aka goge su muka ɗora wannan su. Haka abin ya zo mana da sauƙi, sai dai mu yi wa Allah godiya tunda Ubangiji Allah ya sa abin ya zo mana da sauƙi.
Kaga mu wannan abin sai ya zama mana lesson. Wato gaskiya nan gaba ina ganin ko da zakara ne za mu sa shi a cikin wannan fim ɗin nan namu, to gaskiya Dole sai mun nemo mai zakaran nan ya zo ya tsaya tsayin daka.
dole a tantance. Gaskiya ne.
Nashi ne ba matsala. Barantana mutum. Wannan ya zama mana lesson.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah.
Saboda kalilan a ciki su suke ɓata harkar.
Shine.
Kaga kaman case ɗinka an tashi ga abin da aka yi daga farko, sun je sun canja maka, baka ma sanya aka yi ba. Ya za a ce an ɗauki yarinya an kai ta gida, an je an yi audition? Audition ɗin me aka yi da ita a gida? Amma asara dai koya take ba ta da daɗi.
Na ji daɗi gaskiya, kun ba da backup 100% kuma an yi aiki lafiya lau tare da ku, ba a samu matsala ba. Wallahi na ji daɗi, na gode, na gode muku. Akwai payment ɗinku na balance ɗin kuɗaɗen ku da za a ba ku in Allah ya yarda gobe za ku zo sai ku anshi check ɗin kuɗaɗen ku gabaki ɗaya.
Ba damuwa. Eh, godiya muke. Sannan babban producer, na ga ƙarshen shekara ta zo. Ya batun labaran nan guda biyu da na kawo ma?
Project ɗinka guda biyu duk na duba su, duk na duba su, kuma more especially wannan na yaran ya yi scaling through, ya haye. Yana ɗaya daga cikin wanda za a yi budget da shi na aikin da za mu yi na next year, a wannan shekarar da za mu shiga. Ina mai tabbatar maka da cewa zan baka duk kuɗaɗen da kuka rubuto a ciki. Kuma in Allah ya yarda, bacin script ɗinka akwai rabon gado wanda da shi za mu yi merging. Idan an gama script ɗinka za mu ɗora wannan rabon gadon don mu ga mun samu fim biyu. A target ɗina kenan a next year. Eh, wannan kuma haga mun gama shi, kuma wannan ina so zan shiga award da shi, kuma confirm zan shiga award da shi. Kuma yanayin tsarin da aka yi ma na wannan aikin sai na ga ya fi ma hakan mara ta faru wata alama ce ta nuna mana cewa akwai nasara. Eh, akwai nasara. So highly appreciate na irin yanayin yadda kuka bani haɗin kai kuma muka yi aiki successful muka gama lafiya. In Allah ya yarda za mu ɗora a kan yanayin yadda muka tsaya ci gaban waɗannan raguwar naku. Naka ɗaya, akwai nawa wanda aka rubuta aka min ɗaya. Na yi muku alƙawarin wannan Allah ya yarda.
Kuma dai da fatan darakta na ne zai directing.
Eh, a don't worry. Wancan tunda shi Mansur Sadiq na riga na gaya masa dama wannan shine ainihin jadawalin directing ɗinsa. To wancan ɗin ai zan ba director. Zan ba shi ɗaya yayi. Ɗaya kuma ina tunanin ko in kirawo Ali Gumzak ko in kirawo Aminu Sera. A cikin su ɗaya daga ciki sai su yi.
Ni dai darakta na dai ya samu guda ɗayan nan. If possible ma wanda muka kawo.
Ah, wanda kuka kawo tunda ai yana da knowledge a kansa kuma ya karanta shi, a zan ba shi wannan damar. Shi zai yi.
Gaskiya ne, dan na fi hoping sosai dan na san zai ba da abin da ake so a kai.
Budget ɗin ma na duba na ga is low saboda gaba ɗaya kuka saka miliyan 8 kuka saka. So miliyan 8 kuwa in Allah ya yarda Na san zai cover ɗin duk abubuwan da ake buƙata da expenses ɗin da ake buƙata da garuruwan da za a je duk wajen neman locations ɗin da yaran da za su yi aikin. So wannan ba problem. Yayi. Eh, thank you. Thank you. Thank you, director. To, co-producer, thank you. Director, sai ka ji wayata. Da Allah gobe kar ku manta, sai ku zo ku anshi check ɗinku na balance ɗin kuɗin ku. Thank you. Yawa. Wai abin da nake so in sani shine, ina ma asalin ita yarinyar da aka yi audition ɗin ta ci wannan audition ɗin, tana ina?
Yarinyar nan zazzaɓi ne ya kama ta, ka fahimce ni? Kuma location ɗin na ya riga ya taso da wuri, shi yasa aka samu ita. Kuma waɗannan yaran sun fi su dacewa. Mu muna kallon yadda yarinyar wankanta yake, ka fahimce ni?
Ita waccan ɗin da kuka audition ɗin ta, a ina kuka yi? A ina kuka yi? Director ya sani?
A gidan sai Kura, ni da H Kura muka musu audition mana, director.
A gidan sai Kura ake yin audition? A gidan sai Kura ake yin audition? A gidan sai Kura muka ce ku je ku audition? Bayan mun tara mutane ga wuraren open theaters da ake yin audition wanda kowa ya sani, sai ku ɗauki ta ku ta gidan sai Kura? Look, ba zan ɗauki wannan nonsense ɗin ba. Wannan ma renin hankali ne. Ya za ku je gidan sai Kura ku ce za ku mun audition? To shikenan, yanzu ga matsalar. Ubanta ya kira waya. Ita yarinyar da kuka zo kuka tusa din ta ƙarfin tsiya, ubanta ya kira waya akan bai ma san za ta yi harkar fim ba, kuma ba da amincewarsa ba, ba da saninta ba. Ya za ka yi yanzu haka? Ɗaya kaka, yanzu haka DPO ya yi waya akan ana son ganin ku.
Producer, wannan aikin fa naka ne fa, producer.
Ita ni kuma zan zuba kuɗi ne kuma zama asara? Asara ɗaya na yi, na yadda. Mun cire yarinya, duk sinasinan da muka yi da ita mun yi da casting ɗinta, mun yi asarar su, mun zubar da su. Za mu ɗauki sabuwa mu saka, amma wannan audition ɗin da kuyi, sai ka koma ka je police station da kai da uban yarinyar ku karkare tsakanin ku ita.
Ni ba na kata ba, H Kura ne kata.
To sai ka nemi Kura.
To ni ma wallahi H Kura ne kata.
Tsarin ku ne kai da shi.
Dan Allah ya To amma dai
Ba shafe. Bari ga muku wani abu ɗaya.
To.
Mai lalle, idan ban da ina ganin darajar darakta da ya haɗan da kai, wallahi ba zan sake aiki da kai ba.
A yi haƙuri.
Ina tabbata maka da haka.
A yi haƙuri.
Kuma ni ban zata cewa haka ke ba.
Wallahi ka ai shi darakta ya ga irin ayyukan da muke da shi, ai muna yin ayyuka da shi. Ka yi haƙuri.
Ku rinka yin abu da gaskiya, ku rinka yin abu da adalci. Ba zai yiwu mu zama ana kallon mu kamar yan iska, tamkar ba mu san darajar kanmu ba. Ba zai yiwu ya zamto wasu daga cikin mu muna da kwakwarar dangantakar alaƙa da al'umma, iyalanmu suna ganin cewa sana'ar da muke sana'a ce an yi da ita ba, amma ya kasance cewa wasu tsirarai daga cikinmu ba su da wani abu illa biya wa kansu buƙata da albazaranci. Wannan ba hujja ba ne, wannan ba dalili ba ne. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Na yi aiki da kai na farko, ban samu ta matsala ba. Wani aiki na taɓa yi da kai na kulɓa da barna. Wannan aikin da muka yi da kai na samu matsala da kai.
Wallahi wannan Ɗinnan ma daga ni ina zaune H Kure ce kaga tun da dai wa'annan yarinyar nan ga matsalolin da take da shi na zazzaɓi, kuma tana da ulcer, ga yawan shan madara da abubuwa da yawa aka samu wannan, ka fahimce ni?
Gaskiya.
Ni dai taimako ɗaya nake nema kai mun, dan Allah dan Annabi. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, my producer, Allah ya taimake ka. Abin da nake so kai mun, da Allah da Annabi, dubi wannan na san na wajen ka ne, ka ne mai waya ka dan abin nan dai, tun da yarinyar nan dai ka ce ka cire, to ai ka taimake mu, producer. Allah ya taimake ka, Allah kare ka, producer, producer, Allah ya taimake ka.
Zan maka wani abu ɗaya.
To.
Wallahi da na gaya ma kai kanka zan sa a cire ka daga cikin crew, amma yanzu zan barka, za ka ci gaba da aikinka tunda an riga an baka part payment na aiki kuɗinka, za ka ci gaba da aikinka. DPO muna mutunci da shi saboda ina ganin kimata da darajata. Zan masa waya cewa za ka zo can tsakaninku, amma kai crew ɗina ne, ina aiki da kai. An samu saɓani ne na tantancewa wace ce za ta yi aikin, baka sani ba kuka ɗora ta, wanda ni ba da sani na ba. Saboda haka zan musu wannan bayanin. Iyakaci bayani ɗaya ne, kai ka je ka gaya musu cewa kai baka ma san da inda take ba.
Ni fa daman fa ban san fa, H Kura ne fa kayan yarinya na fa. Ni fa ban san ta ba. Za mu je da shi in kai shi yawa, za mu je ga ni ga shi ga ta nan, ni ban san komai ba, kawo ta ni kawai dai abin da ya ɗan da ita kawai saboda na ga za ta dace muka yi audition ina kai abin nan.
Tunda kun ga tunda haka ne, sai ku je da Kura, amma ni ba ruwa na, ba zan shiga case ɗinku ba. Ni ba zan je police station ba a matsayina na producer wanda ake ganin mutunci na, ba za ni ba.
Za ka iya zuwa location, amma sai ka fara zuwa can ka kama wannan kesin, sai ka da location ɗin ka ci gaba, saboda DPO ɗin ai ya yi waya ana neman ku. Yawwa. Ba zan kashe ba, in sun kama ka kila mu je mu fito da kai. Shine kawai kila shi ma ba lalle ba ne. Ba zai yiwu a ce muna ɗora ku akan abin da ya kamata ba, kuna yin son zuciya. Ga yarinyar da ta ci audition, ku ba ta aiki. Kun tashi kun ɗauki wata wacce ba ta da dangantakar alaƙa ma da film industry ɗin, wai kun ce wai ita ce ta cancanta, kuma kun je kun yi audition ɗinta a inda bai dace ba. Ya za ku ta gidan kura? In ba neman wani tunanin iskanci ba da rainin hankali. Duk abu a mana kuɗin goro a ringa zagin mu.
A rabu da ni tun da ba ni da ko sisi. Ai abin da yake nufi kenan, ka rabu da ni.
A to ba ka ƙi kai zuciya ba?
To zuciya zuciya ake yi, Allah na tuba. Wanda suka fi ni tsufa fa a hakan.
Yanda za a duba rayuwar da aka yi can baya da irin faɗi tashin da muka yi ta yi. Da za a ce ma wani lokaci guda Allah zai mun wannan buɗin, sai nemi ya ƙare ta yi saɓo.
Shi ya ba mu dama muka ce ɗan kwangilolin nan da aka samu za mu zo mu ɗan duba ɗan samu guda ɗaya.
Na kwashi yadda da aminci na miƙa musu gaba ɗaya?
Ai kuɗin nan da ka ba da su gwara ka buɗe bakin masai ka zuba.
Ashe ku dama duk amincin da na baku cuta ta ku shirin yi dama ashe?
Kai ya kira ka.
Ai, ina da lambar wanda ya kira. Bari na kira shi.
Gurin ba network sosai.
Yau gashi nan, gashi nan.
Alhaji, tsaya ka ji. Wallahi wallahi ka gani sabgan nan da muke shiryawa saboda abokinmu ne, shi yasa muke shirya sabgan ma saboda shi mu bashi.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.